Cikin farillai saunul lisani anil kadhib, tsare harshe ga barin ƙarya, wa zur da kuma ƙage. Shi zur ita ƙarya, ko kila ka san abin ka gyara shi ko ka rage shi. Shi kuma zur shi ma kazib din ne, amma shi ya fi zuwa da ma'anar mai iftira'i, kwata-kwata abu babu shi ka kirkire shi ka ɗora shi ko ka samar da shi. Baka gani baka ce ka gani, baka ji baka ce me ka ji, baka sani baka ce ka sani. Wal fahsha'i da alfasha. In an ce alfasha shine mummunan zance, mummunan maganganu marasa kyau, munkar kuma mummunan aiki. Amma da alfasha tana ɗauko munkar ɗin ma. Wal gibati da kuma giba shine tsegumi, ka dinga magana akan wani. Wannan mimaci da annamimanci, wato ainihin wal gibati da wato ainihin me ake fassara shi? Eh, na'am, giba, eh, fassara Hausan sosai. Annamimanci ai kamar shine tsegumi ko? A'a, a fassararsa ta Hausa akwai Hausarsa annamima. A eh, shi giba shine giba ai shine yi da mutum. Yawa, tsegumi shine kwasar zance, yawa ka kai shine annamimanci. Shi kuma giba shine gulma. Awa, giba ita ce ba zai kasance tsegumi kenan ko? Ita kuma gulma shine annamima kenan. Yawwa, annamimanci. Muna so ne mu zama yan Hausa sosai. Yawa. Wal batili da kuma wato ainihin duk wani abu da ke batacce mara kyau. An ce batil, duk abin da ke batacce Allah bai san sa, mutum ya kiyaye shi kulle dukansa. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar lahira, falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Tahrimu damil muslimi wa malihi, haramta jinin musulmi da dukiyarsa. Ba kai ba zubda ba taba jinin musulmi. Annabi ya ce awwalu ma yuqda bainan nas yawm al-qiyama fi dima, farkon kes din da za a fara yin hukunci da alƙalanci akan saran alƙiyama akan jini ne. Sai dai farkon abin da za a fara kuma bawa awwalu ma yuhasabu al-abdu bi yawm al-qiyama min amalihi as-salah. Kenan tsakanin Allah da bayi farkon abin da za a fara kisa kai shine mai sallah. Tsakanin bayi da bayi farkon kisa din da za a fara salbawa shine mai akan sha'anin jini. Ina wa'anda suka yi kisan kai, ina wa'anda suka zubar da jini, to su za a fara wannan kisan za a fara. Wa harrama Allah subhanahu, Allah mai girma da ɗaukaka ya wa haramta dima'a, gyara ba dima'i ba, dima'a, dima al muslimina, ya haramta a zubar da jinin musulmi, wa amwalahum da dukiyoyinsu, wa aradahum da mutuncinsu, ka a musu sata, aradahum kada a dinga wato zina ko fyaɗe wa 'ya'yansu da lalata 'ya'yansu, illa bi haqqiha, sai dai da haƙƙin hakan. Wala yahillu damu, a gyara ba dami ba, damu mimun damma ce. Wala yahillu damu mri'in muslim, baya haramta a taba jinin musulmi illa an yakfura, sai dai in kafurta yi ba da imani, bayan imaninsa. Damu, damu, ba damu ba, damu mimun din kuna za a damma. Aw yazniya, sai dai idan zina yayi ba'da ihsanihi, bayan katange shi, an katange shi an masa aure, so sai a masa mai kenan, za a yi taɓa jininsa a zubar, a ce an masa wannan rajamun ne, kai Allah ya sauke, Allah ya girmama ka, ya mutunta ka, ya baka dama ka yi aure kaza da aurenka da komai ka tafi kaza. To shine ma'ana kamar wani tsangwamar wantawa ne da abun nan, ba an masa haka ba ne don wulakantarwa, don kuma a mai kiyaye darajar. Aw ya qatula nafsan, ko kuma ya kashe wata rai bi gairi nafsin, ba tare da wata rai ba, aw fasadin fil ard, ko kuma ya shiga wato ainihin fasadi a ban ƙasa, ya zama mai rikakken dan fashi ko wani ga kasurgumin barawo mai wato ainihin mai tara hanya da farmakan mutane, shine fasadin fil ardi.
Kidnapping zai shiga ciki?
Ya shiga dukulan awaliyan. Yawwa. Aw fasadin fil ardi, shi ma wannan an hana. Yawwa, Allah ta'ala ya ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a. Duk wanda ya kashe rai ɗaya sai an tattaro zunubin kashe ran rayuka kaf an dora masa shi gaba ki ɗaya. Wa man ahyaha, wanda kuma ya raya su rayawa ta hanyar wato ainihin ilmantarwa, tarbiyyantarwa, taimakawa da sha'anin rayuwa, hatta abin da ya shafi ka taimaki mutum kasuwanci, harka, ya zama cikakken mutum, rayawa ce da tarbiyyarsa da hankalinsa yana ciki. To faka annama ahyan nasa jami'a, Allah zai baka ladan kamar wanda ka raya mutane gabaki ɗaya.
Kafful yadi anil muharrami, kame hannu gabarin abin da yake haramun. Wal takuffa yadaka, ka kame hannunka, amma la yahillu laka, gabarin abin da baya halatta gare ka, min malin, na daga dukiya, ba sata, ba sungume, ba wato ainihin sun ba ma ake ce masa sane, au jasadin. Yawa, ko satar, ƙwarai da gaske, shi ma ina ciki. Sannan hatta hannunka da za ka yi chatting da shi ka rubuta wasu abubuwa wanda ba daidai ba, ko kuma ka ɗauki biro ko alƙalami ka rubuta wani cak da za ka fitar da wani abu, ko ka ƙara wasu zirka da za ka ƙara wasu lambobi masu nauyin gaske, duk suna ciki. Yawa. Yawa, pen ba da tun da alƙalami ya aikin. Allah ya kiyaye. Audamin, ko kuma jini, kisan kai, ka Allah ya same ka da wannan laifi. Wala tas'a, kada ka yi tafiya, bi kadamaika, da kafafunka, fi ma la yahillu laka, a cikin abin da me bai halatta gare ka ba. Hatta kafafunka sai an tambaye su wato ina suka je. Mutum ya san duk inda ya je, duk inda ka je sai ka kare kanka, kowa sai ya ansa kwairi a gaban Allah subhanahu wataala. Wala tubashir bi farjika, kada ka dirfafa, kada ka yi gogayya, shine wala tubashir, kada ka yi gogayya, bi farjika, da farjinka, aw bi shay'in, ko da wani abu, min jasadika, na daga jikinka, ma la yahillu laka, abinda bai halatta gare ka ba kenan, ba zina, ba luwaɗi, ba maɗugo kenan. Qala Allah subhanahu, Allah madaukakin sarki ce: wallazina hum li furujihim hafizun, da wa'anda suke tsara farjikansu, domin rashin yin zina yana sa mutum shiga aljanna, kuma yana sa mutum mai wato ainihin shiga cikin inuwa Allah. A cikin mutane, inuwa mutane guda bakwai da za a sa ran alkiyama wa'anda suke ba sa zina, wanda yake cewa da mutumin da mace ta kira shi kaza kaza, a ƙarshe dai bai yake nufi? Yauwa, mutumin da yake baya kaza. Illa ala azwajihim, sai dai a bisa matansu, aw ma malakat aymanuhum, sai ko kuma abin da daman su ta mallaka, ko mata aure ko baiwa, fa innahum ghairu malumin. To dan mutum ya je wa matarsa ko ya je wa baiwarsa, wannan ba abin zargi yake ba. Faman ibtaga wara zalika, duk wanda ya nemi ya biya buƙata da mace ba ta ɗaya daga cikin wannan hanyar ba, matarsa ba, ba baiwarsa ba, fa ulaika humul adun, wa'annan su ne yan ta'adda, su ne masu ƙetare iyaka.
Kwara-kwara da sarakuna suke sallar suke da su, me matsayin su?
Na'am.
Kwara-kwara da ake sawa.
Eh, su ne kwarkwara kenan, eh.
A gidan sarakuna.
Eh, idan ya tabbata da salsala cikakkiya cewa kwarkwara ce, kwarkwara ce. A yanzu ba za a ce kaf mutum musulmi yanzu ba zai ce duk duniya ba bayi ba, ba zai a faɗa haka ba, kuskure ne. Lalle akwai, sai dai ana buƙatar tabbatarwa.
To su ai a nan su aka gaje su a nan, 'ya'yan bayin da ne kafin hana bauta, 'ya'yansu ne.
A to ai hana bauta, waye hana bauta? Ai musulunci bai hana bauta ba, Turawa ne suka hana bauta. To bature mu na romu da shi, ko ba haka wani ba? Shi ya hana dai a tsarinsa, ko ba haka wani, da kuma wanda ya fi ƙarfi ko kuma yake ƙarƙashin ikonsa. Sai dai in mu din ya zo ya fi ƙarfin namun, to shi kenan sai ya zama a haka. Amma a bisa tsarin addini, in dai wannan da salsala bawa ne bai taɓa yantuwa ba, to idan ya da ya guje wa bayansa saboda kalmar Turawa, to idan ya je ranar lahira, kai tun a duniya ma in ya sallah ma Allah baya karɓa. Haka manzon Allah ce duk bawan da ya kauce wa mai gidansa, sallarsa ko kansa ba za ta wuce ballantana ta je gurin Allah, har sai ya dawo ya mika hannunsa ya dora shi akan kazaɗinsa, ya tabinsa har sai ya yanta shi. Shi ya san haka, ba ruwansa da wancan kauli nasu. To wayannan batattu, maganganun batattu dai zai abun nan. Wala tattabi ahwa qaumin qad dallu min qablu wa adallu kaseera wa dallu an sawa'is sabil, ba ruwan su. Sai dai inda suka fi ƙarfin su ba za su iya ba su dama su yi kaza ba, a bisa ganin cewa su suke da fawa a duniya, su suke da iko kaza kaza, to shikenan su tsayar. To kuma nawa suka tsayar ma, nawa suka lalata mana al'amuran Allah.
Sun tabbatar da bautar.
To kaji ma. To ita ma ita ce masu ma me istimari, me istimari? Ai istibadi ne, istibadi ne ai, ƙwarai da gaske.
Kenan a daina zargin wannan sarakunan da suke bara da suke.
Eh, kurin dai abin da za a su kuma a ciki akwai an sun ƙara da sun wuce su kuma gona da iri kuma a ciki, wanda ma ba bawan ba dai a cikin wannan tafiyar shi kuma an danna shi ma a cikin bautar. Yasa akwai buƙatar sai an tace shi. Ai da misali kamar da ake cewa Ahlul Baiti ko sharifai, wani na mama wasu sun ce duk ba duk waɗannan baƙaƙen fata a ce wai kaga mutum baƙi kiran a ce wai jikan manzon Allah ne misali sallallahu alaihi wasallam, sai a ce yaya annabi yana fari kuma ƴaƴansa kaza kaza da shauransu. Ba za a ce akwai ba jikoki, har yanzu akwai jikokin annabi sallama. Kuma wanda yake ƙara tabbatar da gaskiya Allah da ya ce inna shani aka huwal abtar, maƙiyinka shine mai yankakken baya, shine Allah zai yanke wa nasabarsa, ƴaƴansa ba za su yi dan zuri'arsa ba za ta ja ba, tarihinsa ba zai dore ba misali.
Kaza wannan ya tabbatar da abin da, amma me akwai buƙatar duk wanda ya ce shi jikan annabi ne, musamman akwai tsari na musulunci, yana da akwai fai'i da ake bawa wato ainihin wato iyalin annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ne ko? To an ana so a tabbatar kai kana cikin, sai ka kawo dalili cikakke, an san gidanku tuntuntuni daman hakan ne, ko kuma a'a yanzu ka da ka faɗa, to sai ka kawo tarihi ka jingina ta inda za a inga karɓa. Yawwa, so haka ba za mu yi da'awar mu ce kurin dan an ce bayi ba ce ba bayi tunda ba yaƙi ake ba. Akwai wanda ai tuntuni bayin ne, ba kuma duka aka yanta bayin duniya ba. Kuma yaƙin musulunci ya yaɗa a ƙasashe daban-daban, kuma duk inda aka yaƙi an samu bayi. Yawwa, saboda haka to duk wanda aka ce bawa ne, to me ya hujja akan cewa bawa ne? Da an samu hujja inda ta tabbata shikenan.
Shi a nan dai malam, kamar dai akwai da wani ɗan shubuha dai a cikin
Eh, akwai shubha, to amma ai Allah bai ban mu haka ba. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Yawwa, sai dai kurin a yi ƙoƙari, kurin ai hujja ce, albayyinatu alal mudda'i. Saboda idan ka ce kaza, to me dalili? Wannan bawa na ne ko bawan gidanmu ne? To akan ta yaya zama bawan gidanku? Akwai buƙatar haka. Kamar yadda muka ji cewa da aure da saki ina buƙatar shaida, duk su ma ina akwai shaida. A'a, wannan an san su gida sama da shekara 500 dukkan su bayi ne. Sakamakon kaza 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 kaza, shikenan wannan bayi din da su gaba. Amma so ake ma yanzu a barranta, manzon Allah bai rasu ba, duk sai da kowane bawa da yake ƙasa sai da ya yanta shi. Bayin annabi kenan sai da ya yanta su, saboda falalar da yake cikin bayi. Allah ya kwaɗaita da bauta bayi, wato ainihin fakku raqaba ko wa fir riqab, gashi nan duka ayoyi da kuma hadisai. Duk wannan ana buƙatar ka ya barranta daga gare shi, zama ba sadaka jariya. Ba za mu kore abin da Allah ya tabbatar ba, za mu tabbatar da duk abin da Allah ya tabbatar, amma sai dai duk wanda zai da'awarsa haƙƙinsa ne mai ya da'awa da mai da hujja, dan zai ansa Allah yana jin sai yana gani, wallahu yar'a wa yasma'u, Allah yana ji kuma yana gani. Yawa, innahu kana bi ibadihi basira. Suratul mu'minin, kan mutum ne je ɗauko ya ce yarinya ya karama tana mitsi, an sato ya sato ta, ta gama girma a gidansa, ya ce ai ke baiwa ce tuntuni ya riga. Dan mutanen mu Allah dai ya kiyaye mutanen mu akan abubuwa, ai sai dai kaza. Shi yasa hujjar tana da amfani. Sai dai ta sa ƙananan matsa matsan yara a tabbatar da su da hujjar cewa ai duk ku bayi ne, dama ba san iyayensa ba san komai ba, ba daidai ba ne ba.
Kamar labarin Shehu Umar.
Na'am.
Na littafi da ake karanta a da can. Wanda shi ma asalinsa ba bawa ba ne ba, satarsa aka yi aka yi shi wani gari aka mai shi bawa.
Ƙwarai ƙwarai, daga ana istibadi dama ana yi. To isa mutum ya ji tsoron Allah subhanahu wataala. In ma kai an ban ma bawan kaga akwai kokonto a cikin kasancewarsa bawa na ce to ce ne kai tafi, fa anta hurrun lillah. Kurin na yanta ka tafiyar ka. Wa wani bawa sai bawan Allah, bayan Allah misali ka tafi ka bauta wa Allah, Allah sai ya baka ladan haka. Dan ka kuɓutar kuma ka dakatar da laifin daga kanka, ya zama na cewa da mahaifinka ya mutu yanzu zunubin ka dakatar laifin nasa ne. Amma bai kamata ba mahaifinka ya mutu zunubinsa kuma bai mutu ba. Ana buƙatar musulmi ya mutu zunubinsa kuma ya mutu, haka ne ko? Hasana ce ba a so ta mutu ko bayan mutuwar Musa. Wa harrama Allah subhanahu, Allah mai tsarki ya tabbata masa, a tsarki ya tabbata a gare shi, ya haramta alfawahisha, dukkan alfashu, mummunan aiki da mummunan zance, ma zahara minha, wanda ya fito fili ya bayyana, wa ma batan, da wanda ya buya, da a kiyaye su. Wa an yi quraban nisa'u, kuma Allah ya haramta a kusanci mata, kusanta da yake nufi da saduwa, fi dami haidihinna, a cikin jinin hailarsu, aw nifasihinna, ko jinin bikin su. Amma kusanta da zamantakewa da cin abinci da ciyayya, duk wannan ba laifi ba ne ba. Aw nifasihinna, har sai sun yi tsarki. Fa atazulun nisaa fil mahid. Akulul halal, cin halal. Wa amara bi akli tayyib, Allah yayi umarni da a ci mai wato ainihin mai daɗi. Mai daɗi a nan shine wa huwal halal, shine halal, gumanka ko kuma abin da aka halatta maka aka baka. Fala yahillu laka, baya halatta a gare ka an ta'kula illa tayyiban, kada ka ci sai mai tsarki. Wala talbas illa tayyiban, kada ka sa sai mai tsarki. Wannan hula ce, wannan riga ce zan sa ta, wannan hijabi ne zan sa shi, nawa ne ko bani akai, shi ya zama yana da hanya mai kyau. Wala tarkab illa tayyiban, kada ka hau sai mai tsarki. Wannan babur, wannan mota, wannan keke nawa ne ko bani akai. Wala taskun illa tayyiban, kada ka zauna sai abu mai tsarki. Wannan filin nawa ne, siya ne, bani akai. Wannan gidan nawa ne, bani ko akai. Amma kakkai ƙwace, kakkai sata, kada kai fan ƙarfi ko na maraya ko na marayu. Wala tasta'mil sa'ira ma tantafi'u bihi illa tayyiban. Wala tasta'mil sa'ira ma tantafi'u bihi, a nan akwai illa ko?
Ga wala tasta'mil sa'ira ma tantafi'u bihi, kamata ya zama mai kenan illa tayyiban. Akwai illa ƙwarai da gaske. Duk abin da malam kamar kurin dunkule maka yayi, kada ka yi amfani da duk sauran abin da kake amfani da shi sai mai tsarki. Wa min wara'i zalika mushtabihatun. To a bayan haka kuma akwai wasu abubuwa masu rikitarwa ko kuma cakudaddu, mushtabihat muktalitat. Man tarakaha salima, wanda ya ba su ya kuɓuta. Wa man akhadha, wanda ya riƙe su, kana karrati'i, zai zama kamar mai kiwo ne, haula hima, a kusa da shinge, yushiku an yaqa fihi, ya kusa da ya fada cikin sa. Kama a ce ga wani makiyayi, ga wani bafulatani ya zo ga gona a nan gurin, sai ya to da shanunsa yana kewaye yana kiwo. Aka ce masa a'a Fulani, nan gurin wato ainihin sha, wato ainihin kiwo shuka ce, kamata ya kaɗan matsa ta. Ce a'a ai ina kula, nan kiwo nan suke, nan kuma mai shuka ce. Tun da ya matso kusa da wannan gonar, to kamar ya fada cikin wannan ne. So samu sadda zari'a ya matsa, amma in dai bai matsa ba, duk yadda ya kai da zagayawa da kusa ido akan wannan wato ainihin dabbobin nasa, wasu za su iya mai kenan ƙetare iyaka su fada cikin wannan. To haka duk mutumin da yake kusa a irin wannan tsarin, Imam Malik ya ce a ce ga wani gida nan, gidan a ce giya ake siyarwa, to ka zauna ƙofar gidan haramun ne. Saboda wata ran zaka ce kai gidan nan bari in dan leƙa sauran gidan nan, wai in ga me yake akwai. Bayan ka leƙa wata ran sai ka ce bari in dan leƙa tsakar gidan nan in ga me suke yi. Daga nan wata ran zaka ce bari in shiga cikin gidan nan, kwalban nan wai me suke ji, in bari wata ran shikenan. Daga nan sai ga mutum ya faɗa.
Bai sha ba ma, wanda ya san gida in ya ga mutum a ƙofar gida, duk mutuncin sai ya sha.
Zai samu kaga zargi, zai samu zargi a kansa ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai sa ka ce ai la tusahib illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Ai ba kurin da kun yi abotar da wanda ba mumini ba ne zai cutar da kai, a yau da gobe, sannan kuma zai sa shakka wa'insa a kanka, domin abokin barawo barawo ne. Kuma ana cewa sai hali ya zo ɗaya ake me ake abota.
Kalmar yushiku.
Na'am.
Yana ana shakku ko ana ya
A ya kusanta, yana cikin af'alul muqaraba ne. Za mu karanta su a cikin nahwi, yana cikin af'alul muqaraba. Aw shakka yushiku. Wa harrama Allah subhanahu wa akal mali, Allah madaukakin sarki ya haramta dukiya, cin dukiya bil batil, da wato ainihin da hanya ta ƙarya. Al batil hanya mara kyau, kamar ta hanyar zamba, ta hanyar cuta, ta hanyar ƙarya, yana cikin al batil. Wa min al batil, daga cikin batil kuma al gasbu, ƙwace. Duk da algasbu ana fassara shi yanzu ma a fyaɗe ko a larabcin zamani. Algasbu ƙwace, wa ta'addi da ta'addanci ko ƙetare iyaka, kai mutum wato fashi ka karɓi kuɗin. Wal khiyanatu da ha'inci, ka ha'ince shi ka ci kuɗin, shi ma yana cikin albatil. Wal riba da ci ta hanyar riba, ka zabga masa ko ka ƙara masa. Wasu suhut da kuma wato ainihin haram ta haram. An ce suhut shine kurin hanya mara kyau ta haramtacciyar hanya. Wal kimaru da caca, wal garar da hanya wadda take akwai rudu a cikinta.
Su rashawa ne?
Suhut haramci, hanya kurin ta haram, amma za ta shiga din rashawa, duk tana ƙarƙashin ta. Amma suhut haramun, duk abin da ke haramun suhut kenan.
To, shi Qur'ani da yake cewa akali musutu.
Yau akalihim suta, shine suhut din haramun, amma dai a nan rashawa za ta fi ɗaukar ma'anar rashawa, amma kalma ce sun nuna cewa ta tattaro don nau'in haramun. Suhutun, suhutun. Wal qimar wal garar. Garar shine rudu. Misali ka karɓi kuɗin mutum ka ce wani ga dabba ta can ta tsinke ta tafi kaza, in ka je ka kamo ta to ta zama taka, ka bani kuɗin ne kuma ina nan. Cinikin kifi a ruwa kenan, shine garar. An hana shi ma cin irin wannan cinikin. Yawwa, duk wani ciniki mai garari ka karɓi, ko da mutum shi zai aminta ba ruwansa ya yarda da kai, kai ka san akwai haka bai kamata kai ba. Wal gishu da algus, cakuɗa mai kyau da mara kyau, na jiya da na yau, kwantai da kuma sabo. Wal khadi'atu da yaudara, ka mutum wayo da dabara ka yaudare shi kulla wani ciniki. Wal khilaba, ita ma khilaba yaudara ce, amma al khadi'a bi raqiqil hadis, da ta tausan zance, ka koda abun kana wasu kana yaban abun kana abun sa har sai da ka ja hankalinsa, sunan wannan al khilaba kenan.
Yan ko wannan.
Yawa, kamar 419 zai shiga 419 ƙwarai da gaske, wannan ba daidai ba ne ba.
Wace fasara za a ba ta harshen Hausa kai tsaye?
Ita khilaba shine kamar 419 din, amma sai dai 419 ta shi ma turanci ne. Yawa.
Zamba.
Walo zamba, zamba, zamba cikin aminci ko? Tunda shi sai ai daɗin zance akwai inda ke halatta.
Ko daɗin
Mun ka ce da daɗin zance, amma da an ce zamba kaga abu ne mara kyau kuma ya ƙunshi damun a cikinsa akwai mai jan hankali.
Fara wayo za a yi maka a karɓa.
Damfara. Damfara zai shiga cikin kadi'a din kai tsaye, ko ba haka ba? Kadi'a ce, amma kusan damfara fa ita ma fa akwai me, akwai daɗin zancen a jikinta mafi yawanci ma. Damfara za ta shiga ƙwarai da gaske. Gaskiya to ai da bashi ma a damfara a cikin wannan kilaba din, inda galiban gaskiya in za a ma damfara sai an kai ka bango, yawwa, an shigo mata inda baka tamanin sannan ake maka, sai an ma wayo, ba wata zahirin cinikin za a yi maka hakan ba. Wa harrama Allah subhanahu akla al-maitati, Allah madaukakin sarki ya haramta cin wato mushi. Allah madaukakin sarki ya haramta cin mushi, waddama, da kuma shan jini. Duba mun wayar tana tafiya. Allah ya haramta wato ainihin shan jini. Mun ji ai jini ba a sai da shi ko ba a shan jini, sai dai ka ba da jinin ka a ɗiba a ƙara wani ko a ba da shi kyauta, amma ba a sha, ba a siyarwa. Wa lahmal khinziri, Allah ya haramta naman alade. Wa ma uhilla li ghairi llahi bi, da abin da aka wato ainihin kira sunan wani Allah aka yanka shi, shine ma uhilla li ghairi Allah, aka daga ambatan wani aka yanka, ba aka kira ba Allah ba sannan aka yanka. Wa ma zubiya li ghairi Allah, shi wannan ma zubiya iya yankan an yanka wa gunki, shi kuma wancan da aka kada shi ko a kusa da Ka'aba aka kada shi, amma sai aka kira sunan wani gunki ko wani dodo ko aljanni sai aka yanka, shine ma uhilla li ghairi Allah, ya zama haramun li ghairi Allah.
Da ma uhilla da ma zubiya abu ɗaya ne?
A'a, ma zubiya yankawa, shi ma uhilla kiran kama sunan shine uhilla. Na'am.
Game da hana sai da jini.
Na'am.
Shin idan larura ta kasance kuma za a siyo a ƙara wani?
Sai dai idan kabba inda za a samu wanda ba za a siyar din ba, to dole sai a siya. Amma a ka'ida in dai a musulmi ne su isu, ya kamata ko musulmin ne ya ce shi sai zai ba da jininsa, amma sai dai a biya shi. Za a ce ma ba a sayar da jini, sai dai ka ba da sadaka. In ka ba da sadaka mu kuma za mu yi maka isani, duk da ba sharaɗi zai zama ma ba, za mu yi ma isani kila ma da kuɗin da ya fi ma fi wanda ake sai da jinin, wannan ba laifi ba ne ba. Amma shi so ake ba da shi domin Allah subhanahu wataala. Ba a sai da jini, kamar da ba a sai da gaba, min nan faɗa ko haƙo da ba a siyarwa. Sai wa sai yan mutum zaka bashi, ka bashi domin Allah subhanahu wataala.
Siyowar da za mu wanke magana kan ta zama da larura za a iya siyowa.
Eh, in ya zama na cewa babu inda za a same ta, siyarwa ba a yi, shi ma siyarwa ba a yi. Ai siya da siyarwa da aka hana gaban ki ɗaya, siya da siyarwa, sai dai in zama na cewa ba inda za ku samu na kyauta din, ba inda za a samu, za a same shi, sai dai ka siya, to babu laifi din sai ka siya. Na'am.
Ya shiga babin da yake shiga ne ce ya jawo shi mana.
Wani babu? To biyul mahzurat. Ko ana ganin mamacin ko mara lafiya yana so ya mutu, to sakamakon jinin ya kasa kuma babu wanda zai kaza. Wannan da raunin musulmi, shi sa malamai suke ba da shawara yana da kyau mutane su dinga zagayawa asibiti na marasa lafiya, musamman ka san kana cin daɗi jikinka jini yana ƙara yana yawaituwa, lokaci bayan lokaci ana zuwa ana ragewa, a ɗibi jininka a ba wanda yake da buƙata. Wani yana da kyau sosai da gaske mutum ya dinga bayar da kyauta, duk da dai kuma lokacin akwai buƙatar su likitocin a dinga musu a tsoratar da su Allah subhanahu wataala, dan akwai masu ba da kyautar jinin su kuma su siyar da shi. Eh, to kaga kuma da ta.
Ba cewa suke za a siya ba, sai dai za a ce idan aka ɗauki jinin.
Na'am.
Yana undergoing wasu some cases.
Na'am.
Wannan kuɗin cases ɗin mutum yake biya ko asibiti wani sai aka suna faɗa ba zallan jinin ake.
Ba zallan jinin, wannan abun gyaran da aka yi mishi.
Kana da buƙata sai in ka kawo gyaran da aka yi mishi. Ko ka tafi da ɗan uwanka aka ɗauki jini sai a masa wannan gyaran, sai dai in ka ga dama.
Na'am.
To sai sun duba sun tashi shi ya ma cancanta a sa masa jinin ko bai cancanta ba.
Na'am.
Wannan kuɗin gyaran suke cewa ake ɗauka wasu asibiti. Da leda
Da kuma leda, eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To kaga wannan wani aiki daban ya shiga ciki. To wannan bayanin yana da kyau gaskiya, amma mafi yawanci abin da ya haɗa kan harshen mutane cewa din siyar da shi suke yi. Ila akwai waɗanda ba sa wannan bayanin, shi kuma bayani shi yake fitar da mutum, yake kuma wanke shi, ko ba haka ba?
Sannan kuma wani lokacin musaya ake yi. Kamar misali kai jinin ka baya bai zama irin wanda za a saka mara lafiya ba.
To na'am.
To aka ɗauki naka sai su duba a cikin su suke da shi a
A
Eh, na'am.
To wanne ne irin na mara lafiya?
Na'am.
Sai a kai na wancan da aka ɗan uwanka da aka ɗauka a kai wurin, sai a ɗauko wancan sai a sa.
Eh, na fahimta ne. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To in wannan ne kaga ai babu laifi. Yawwa. Dai a tattara a ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wa ma a'ana ala mautihi taraddin, da abin da waɗowa ko durgowa ko durowa ta taimaka a bisa mutuwarsa, min jabalin, kama a ce daga dutse duro kuma sai ya mutu.
To shi ma wannan ba a cin sa, shine wal mutaraddiya kenan da za mu ji. Aw waqazahu bi asan, ko kuma ya dokas da sanda, aw gairiya ko watanta. Wal munkhaniqatu bi hablin, da wadda aka shaƙe ta da igiya, wadda aka makure ta da igiya, aw gairiya ko watan igiya har ta mutu. Illa an yudtarra, wannan yaɗin za a iya fata kuma za a iya damma, an yudtarra ila zalik, sai dai idan shi mutumin an buƙatar da shi zuwa cin wannan mushen, mushen da duk wayannan nau'o'in, to babu laifi sai ya ci. Shine kalmai ta sai zama kamar mushe, ga ta ta faɗo ta yi taraddi daga dutse ta mutu, ba yanka ta aka yi ba, to kuma amma ba shi da abincin da zai ci sai wannan, to shikenan. Ba fa ba shi da abincin da zai ci, bai da wata dabba da zai yanka ya ci, iya naman ne, bai da wani naman sai wannan ba. A'a, naman a nan shine shinkafa, shine me, shine tuwon, shine duk wani nau'in abincin, to shine fa abinci. Ba ana nufin wai naman da zai dora naman miya ne bai da shi ba sai wannan. Eh, yauwa, ai ka san wani zai ɗauka ya faɗaɗa abin cewa a'a, wai naman ita kenan, naman akwai shinkafa akwai miyar komai, a'a, naman da zai dora akan wannan shinkafa babu sai wannan da ta duro din. Wannan daɗi ne ya kama shi, daɗi ne ya kama shi. Wala ba'asa lil mubtarri, babu laifi ga wanda yake cikin larura an yi akula mai ta ci mushi, ba laifi, wai shi ba ya koshi ma, wata zawwada ya guziri ma. Fa in istagna anha, amma idan ya wadata ga barin wannan mushen, daraha ha ya jefar da ita kan hanya. Wala ba'sa, babu laifi bil intifa'i, ya amfanu bijildiya da fatan ita mushen, idza dubiga, idan aka jeme ta. Idza dubiga al-ihabu faqad tahura, ayyuma ihabin dubiga faqad tahura. Wala yusalla alai, ba za a yi sallah akan sa ba, wala yuba'u, ba za a siyar ba. Amma wannan magana ta ba za a yi sallah akai ba, magana wasu malaman sun raunana ta. Da annabi ya ce duk ayyuma tana cikin lafazin sigul umum, duk fatar da aka jeme ta to ta tsarkaka. To ko har in ta tsarkaka, duk wani abu na tsarki na ibada ko duk abin da aka sharɗanta masa tsahara ya halatta, za a iya yi da ita kenan. Mu duba cikin wato Subulus Salam, sharhin Bulugil Maram na Alqadi Muhammad ibn Isma'il as-San'ani al-Yamani. Tabbas wannan magana gaskiya ta farin jayi, in dai an riga da an jeme ta to shikenan an gaba. To za a sallan ma za a iya. Wasu ma suka ce ko ta mushe ce kai ko ta asalin dabban ma da ba ma aka halatta a ci naman ta ba, wasu sun buɗe zancen in dai an yi wannan jiman to tahura.
Tun daga shi ana belt.
Yawwa, ana belat kuma duk daga su din ne, kuma mutum zai zo ya belat kuma ya sallah da shi gaskiya. Kuma zahirin hadisin kenan, ayyuma duhabin dubiga faqad tahura, idza dubiga al-ihab faqad tahura. Wa yuntafa'u, ya ce za a iya yin amfani bi sufil maitati, da gashi, shine ake cewa angalala, gashin dabba kenan na mushe wa sha'ar ya normal gashi, gashin dabba kuma kira shi me suf, ina angalala a Hausa. Wa harrama Allah subhanahu, Allah madaukakin sarki ya haramta shurbal khamri, shan giya, qaliliha, kaɗan ɗinta, wa kathiriya, da mai yawanta. Da wanda ya sha giya wato ainihin kwankwalaci ɗaya, da wanda ya sha giya kwalba ɗaya, duk hukuncin su ɗaya gurin Allah. Sai dai idan wanda ya sha wannan kwalba ɗayan ya ta sha kwankwalati kwankwalati har sai da ta taru, to duk sanda ya sha sabo yayi. Amma duk wanda ya daga ya kwalbe wato ainihin kwalbar giya, da wanda ya ɗauka kwalati guda ɗaya ya kwalbe shi, duk sunansa a wajen Allah mai mashaya giya. Kuma sun haramta kansa ba za su sha giya aljanna ba, ko sun shiga aljanna. Ko sun shiga aljanna ba su sha giya ba. Akwai giya aljanna.
Wannan kuma ya ɗibi ta sirka ta da ruwa fa?
Tana na matsayinta da giya. An tambayi manzon Allah game da giya da ake mai da ta mai kallu ko a mai da ta kamar kunu, ta yi ta zama kamar salala, a burkice ta ta zamto burkutu, tana na a matsayinta da giya, giya ce wadai da gaske. In dai za ta taɓa hankali kuma ko kuma sinadaran nata duk suna nan, saboda haka giya ce. Sai dai in ta wargaje yanzu za a kira ta kwata-kwata ba giya ba. Kamar in za a ɗan ɗauki giya kwalba ɗaya an juya ta a cikin rijiya, in dai a bisa lissafi an tabbata ba wani sinadari da zai iya rinjayar wannan ruwan rijiyar, da akwai abin da ko kwalba ɗaya ka zuba shi a cikin wani ruwan ya lalata abin gabaki ɗaya, ko sai ya tasiri a kan shi. To an tabbata wannan ruwan rijiyar ya rinjaye ta, to ta fita daga giya. Amma in dai an tabbata lalle sai an jiya manta ko kuma a mamanta, to wannan tana nan a matsayinta na giya ne. Giya kusan mutum 10 aka tsine wa albarka akan sha'anin giya, da wanda ya dakon giya, da wanda ya sai da giya, da wanda ya wato ainihin ya yi dillancinta, da wanda ya zama shaida, da wanda ya rubutu sakatare din ba, da motar da aka yi dakonta ma, duk an tsine musu albarka.
Bayyana shi sa wani ke cewa wai za a sha giya da ta 100 da ta 1000 da hukuncin su ɗaya gurin Allah. Wai yake cewa wai za a sha giya a sha ta 1000. Wannan umarni ne da munkari. Allah ya yafe masa. Wa qad bayyana Rasulu sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzon Allah ya bayyana anna kulla, na gyara ba an ba, anna shadda za yi, anna kulla ma askara, duk abin da ya sa maye, anna kulla ma askara kathiru, duk abin da mai yawan sa ya sa maye, to fa qalilu haram. Kaga ai murfin kwankwalati ba lalle ya bugar ba, to amma kwalba ɗaya za ta me, za ta bugar. To duk abin da kwalbarsa ce za ta bugar, kwankwalatinsa ba zai bugar ba, to da kaɗan ɗin da mai yawan duk haramun ne. Shine ma askara kathiru to fa qalilu haramun ɗin ma, kamar yadda mai kathiru daman ai magana haramun ba sai an faɗa ba.
Wannan kalilin ma da kila ko sun da zari'a kenan aka sa. Kalilun da aka yi magana.
Eh, shi ba zai zama babu zari'a ne ƙwarai da gaske, domin duk mai dan cewa bari ya dan sha kwankwalaci ɗaya, wata ran tunda yana jin garau da shauransu, wata ran zai ce ya kamata ya sha biya ji wai ya ake abun nan ɗin nan. Kaga daga nan sai makuwa, shikenan sai ya mankas abinsa. Wa kullu ma khamara al-aqla, da abin da ya lulluɓe hankali, fa askara, ya bugar da shi, min kulli sharabi, daga duk wani abin sha ma, fa huwa haramun, fa huwa khamru, shi giya ne. Kaga ko fura ce ana yin giya daman, ana yin ta da gero, ana yin ta da dawa, duka wa'annan sinadaranta ne. To duk wani abu ma da aka gano cewa za a iya yin giya da shi ko kuma zai iya bugarwa, ko bayan gida, kamar da wasu wai mutum ya tafi bayan gida masai ya zara kansa wai dan ya bugu, ya rasa kuɗin, sai ya buga ya cako abinsa sosai, sannan wai zai dago. Allah ya sawaka. Suna yi da fetur. La ilaha illallah. A cikin a dinga shan sa. Ya hayyu ya qayyum, astaghfirullah wa atubu ilayh. Na'am. Na'am.
Wannan giya galiban tana ɗaukar nau'i na abin sha.
Na'am.
Idan aka samu wani abinci shi ma zai ba da wannan illa fa?
Shi ma ya shiga. Yau dan uwa ya tambaya cewa ana magana yanzu kaga giya ai ɓangaren sharab ne ba da'am ba ko? To idan aka samu wani nau'i na abinci ne, shi ba abin sha ba ne ba, amma zai yi aiki irin aikin mai giya, shi ma ya zama giya kenan. An tambayi Abdullahi dan Abbas bayan bayyana wa'annan ciyayi da ake amfani da su irin su shisha da sauransu, amma lokacin ba kira ta shisha ba, irin su ganye da sauransu, sai yake cewa ai manza sabaqaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai Annabi Muhammad ya riga ya magana akan su, ya riga su magana tun kafin su bayyana. Yace duk abin da zai bugar, ya ce giya ne, ko ganye ne, ko ciyawa ce, ko ruwa ne, ko me, ko dutse ne, ko gari ne, ko hayaki ne, khamrun. Suka ce ai alkhamru ma khamara al-aqal, giya shine alkhamru asalinsa shine ai attagadiya, kullu ma khamara al-aqal, ai kullu ma gadda wa gashiya al-aqal, da abin da ya rufe hankali ya zama cewa yanzu zai iya yin wani abu da bai san yayi ba, ya zama ko yin shi ba a daidai ba, ya zama giya wannan abu.
Kullu muskirin khamr.
Kuma kullu muskirin haram. Kaga lafazi sarahatan gashi ya zo ƙwarai da gaske.
Kuma sometimes ma sukan samu kamar lemu haka.
Na'am.
Sometimes sukan samu kamar lemu haka.
Na'am.
Na kwalba haka.
Na'am.
Saka kusa a cikin abincin da ya sai ya kwana.
A sa kusa? Kusa dai wannan?
Kusa ne ya kwana a ciki.
Eh.
Shi ma caji ne.
To kaji ko Maggi Star, Maggi Star a dake a dunkulensa?
Idan mutum bai ankara ba, a gida ma za a haɗa kayan
A gida ma za a haɗa kayan aiki. Wani suka yi irin wannan ɗin? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Daga ana wannan magana, wa yake magana wani shuru?
Subhanallah, gaskiya ne, gaskiya ne. Kai, Allah ka kiyaye. Da kayan aiki. Shi yasa fa lalle to kaga babban fa abin da zai cece mu shine fa mu samu guzuri fa na imani. Amma wai dan misali mu hana su zuwa gurin ko kai wannan ba, duk kayan su komai ya zo, komai ya zo. Kurin yanzu abin da ƴaƴanmu da ƴan uwanmu suke buƙata shine mai guzuri na imani, tau'iya imaniya. In suka samu guzuri na imani, shi imani shine wato ainihin guzurin da duk inda mutum zai shiga zai dinga masa mai jagora. Kana jin tsoron Allah nan, ittaqillah haythu ma kunta. Shi kuma ittaqillah ta hakikin ittaqillah ma haythu ma kunta, kana buƙatar tau'iya ce imaniya. In ka samu wannan bita ko wannan guzuri na imani, to shi duk inda ka je sai ka halatto da Allah, sai kai muraqabarsa, to shikenan sai ya dakatar da kai. Amma maganan wai zuwan abin ko hana shi gogayya da masu yin abin ba zai yi ba. Duk kowa ya haɗu da kowa. Duniya ta wayi gari ta zama baladun wahid.
Ta zama gari guda ɗaya.
Kamar sinima ne, da sinima a gari da ke za a samu ɗaya ko biyu.
Na'am.
A gari babba haka.
Na'am.
Kamar dogana ko haka ba a bai za ta wuce sinima ɗaya ba.
Haka ne.
In Kano ma a da ba ta wuce huɗu ko biyar ba.
Haka ne.
To yanzu ko kowa yana da sinima a hannunsa.
Subhanallah.
Allah ya tsare shi ba zai duba.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Gaskiya ne.
Sai dai kaucewa kawai.
To kaga yanzu, to kaga ko in dai haka ne, kaga yanzu me kenan zai cece mu? Sai imani ne kurum. Mu samu jari na imani, to shine zai shiga tsakanin mu da wannan. Amma mulhiyat, amma fitnatul mahaya ta gama bayyana. Fitnatul mahaya ta gama bayyana. Da ta suna ta mamat. Shi kuma in ba a yi wasa ba, ai daga cikin lawazim din kuma fitnatul mamati fitnatul mahaya. In ka mutu akan fitinar rayuwar duniya, to ai lazim sai ka haɗa fitinar mahaya kenan. Tunda fitinar mahaya daga cikin ta tambaya kabari, azabar kabari, kaza kaza, da kuma rashin samun natija bayan an gama mai tambayoyin azabar kabari, da cikin fitnatul mamat kenan. Ko mutuwa ba imani ga baki ɗaya. Kashi kaga mutum gashi imanin sai an kwakwafe ma shi, sai ka fita kamar alala da gwangwani, haka za a sallame ka a duniya muka da gaske ba. Sai an ma farauta kullum, sai an ma fashi da makami na imaninka, a ƙwace ma kunya, a ƙwace ma mutunci, a ƙwace ma kullum mutum yana ta komawa da baya. Muna tarasa siffofi na mutunci. Kaga mutum kafin ya nisa ga cewa dai ya zama wani abu. Dama addinin ma shi kansa kurin da yana yin sa ne kawai adiyan, kurin yana abu ne dan al'ada, amma ba wai dan kurin wai Allah yake da sanawa ba, ba Allah yake wani ji ba. Yana komai, yana sallah, yana komai, amma duk wani bisa al'ada ne. Shi ko duk wanda yake sallah yake azumi kurin a al'adatan yake, ba wai da ba ibada yake ba, addini yake ba. Ko kana sallah kana azumi, in ada kurin kake na ga iyaye na suna yi ma mutanen garin mu abokanai na, amma ba na jin cewa Allah akwai abin da akwai wanda nake wa'annan aikin dan shi, dan girman sa, dan kaza din sa. Ai ba addini kake ba, ibada kake ba, al'ada kake yi. Allah ya tsare mu.
Aw waqabahu bil asa.
Yawa, ko ya jefo shi, ko ya doke shi da sanda, shine duka. Na'am, sai mun jafa aiki. Wa kullu shay'in min al-khinziri, a mun gama nan ko fa huwa khamrun. A mun je ƙarshen shafin ba. Wana alaihi salam, manzo tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya hana an akali kulli dhinabin, gabarin cin dukkanin wani ma'abocin fika min sibai, daga dabbobi masu farauta. Wa an akali luhumil humuril ahliyati, kuma ya hana cin naman jakuna na gida. Amma alhumurul wahshiyya wannan za a iya ce ko jakin dawa. Alaikum salam.
Game da yin amfani da wasu sinadarai da suke ɗauke da giya ɗin.
Na'am.
Yin amfani na chemical haka da kuma wasu abubuwa na waje, kamar wasu turarruka haka da suke zuwa da giya, da kuma irin kamar su chemical na hand sanitizer haka, wasu an ce da akwai giya a ciki.
Na'am.
To ya wannan yake a musulunci?
Su ɗin ai ba ci ba ne ko sha ko? Eh, so samu inda mutum zai tsarkaka shi yafi kamata. Amma abin da shari'a ta hana shi ne in ya kasance tanawul ne, ci za a yi ko sha za a yi. Amma dan ya zamto cewa a cikin abin an sa giya, kamar lokacin da za a haɗa abin ko za a yi shi, wannan ba wani abu ba ne ba. Dan da akwai malaman da suke ba da fatawa, wannan tamanin ko mazhabar Imam Ahmad ne ko cikin Malikiya, giya daga cikin aikinta shine tana buɗe makogaro. Suka ce da kamar yaro zai haɗi ƙarfe ko kusa ko ɗan kunne ta tsaya mai tsaya masa a makogaro, ya kasa yiwo waje ko ya kasa yin ciki. Suka ce za a yi ɗiga masa wannan giyar ta buɗa makogaran. In ta buɗa sai a zaro wannan karfan ko ya waɗa ciki, in zai iya fita kuma sai ya fita masa ta bayan gida da shauransu. Wasu kuma su ba da fatawa haka ba, amma akwai suka ba da fatawa haka. Su da kenan tanawulin giya, duk da wasu sun ce a'a, Allah bai, za mu karanta a cikin babin magani, Allah bai sanya mana maganin mu a cikin abin da ya hana ba ko ya haramta ba. Yawwa, so daga tanawulin giya asalan ta kowace fuska a kauce mata, Allah ya la'ance ta, kuma duk sharri daga cikin ta yake faruwa. Duk wanda yake iya shan giya to komai zai iya yi, duk wanda yake iya shaye-shaye to komai zai iya yi. Yawwa, za mu ji.
Ko shi kansa su wani abu da yake faɗa da wancan ko sinadari ne yake magana kansa. Dan an ce akwai alcohol a ciki. Ba wai giya yake nufi ba, wani sinadari ne a kimiyyanci ake amfani da shi. A sa a turare ko a wani abu haka. Wasu abubuwa da ake ba da su ana ɗan saka shi a ciki. Amma ba wai dan wai buga zai buga wani ko menene ba.
Shi hand sanitizer ɗin za ka ga sun ce 75 ma.
75%.
Shi ne na gaya ba labarin wani
Shi ne ma majority ma.
Shari'a an ka lura da ita. Shari'a abin da ke nuna. So shari'a abin da ke nuna ai kawai bugarwa take kallo, illa za ka kalla.
Eh, a tunda ma dai abin ya zama a cikin ba babin tanawul ba ne.
Yawwa.
Ko ba babin ba ci ba ne ko sha ba ne ba. Kuma wani abu daman sai mun yi haƙuri da shi, tunda mu duniya na farko yanzu a ɓangaren daman tafiya ta ba musulmi ne akan gaba ba.
Mafi yawancin abubuwan da ake amfani da su a duniya ba na musulmi ba ne ba, kuma su sun yi su asali a bisa tsarin yadda su suke rayuwa ne. Ko wani abu muka buƙaci za mu yi amfani da nasu, su daga dole a su dama ko sun yi a bisa tsarin abin ya halatta a gare shi, sai dai kurin mu kira sunan Allah subhanahu wataala mai amfani da shi. Yau kamar abin da ya shafi mayamaye ne da wasu abubuwa, duk wasu abubuwa sun sa abin da Allah ya hana a cikin shi za su iya kaza. Kurin dai abin da ya bayyana a gare mu cewa wannan karara ya ci karo da abin da Allah ya ce mu kauce masa, wanda kuma ba haka ba sai mu nemi gafaran Allah subhanahu wataala. In akwai wanda kuma zai iya yiwa a makwafinsa sai a sauya shi da shi ka bar shi. Wannan yana da kyau sosai da gaske. Yawwa, irtikabu a kafin dararain. Yawwa, ko kuma a ce wato ainihin a dinga tarkul aula. Haƙul muslimi ala aqihi, sai kuma abu na gaba shine haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Wa alaihi, ya zama wajibi akan musulmi muwalatul mu'minin, wato goyon bayan musulmi. Kakka dinga zama hannunka kana wato ainihin tawaye wa ƴan uwanka mu'minai, wa nasihatu lahum, da kuma yin nasiha a gare su. Nasiha shine ka gaya mutum alkhairi idan wato ainihin ka ga ba daidai ba, ko kuma kai masa nasiha akan cewa abu da kaza da ya aikata mara kyau ne ya bar shi, shine nasiha.
Muwala, goyon baya ko
Goyon ba, na'am.
Goyon baya ko soyayya?
Eh, goyon baya shi ya wuce iya soyayya ne. Galiban goyon baya tana haɗe da soyayya. In ka ce soyayya kurin za iya kana son mutum amma kuma baka mai karfafarsa. Ita kuma muwala shine ka karfafi mutum, ka goyi bayansa, ka yi supporting ɗinsa akan al'amura yadda ya kamata, ka bashi gudunmawa ta yadda zai zamto mai kenan ya ci gaba da tafiya ta hanyar mai kasancewa a tare da shi, babu wato ainihin masa tawaye, ba hanyar wato bata shi ko wani abu da zaka wargaza wato ainihin al'amarinsa. Shine muwala, wala'i kenan, aqidatul wala'i wal bara. Wala yablughu ahadun haqiqatal iman, babu wani mutum ɗaya da zai kai iyakar abin da ake nufi da imani hatta yuhibba li akhihi almu'min, har sai ya so wa dan uwansa mu'mini ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so wa kansa. Yawwa, duk ba za ka zama cikakken mumini ba sai ka zama yadda kake son alkhairi ya same ka, ka cimma alkhairi, ka cimma duk wata nasara a rayuwa, to ka kasance kana so wa dan uwanka musulmi haka. Kaga da wannan hadisi muna ta haƙiƙi ko muna aiki da shi, da da yawa musibin da suke faruwa tsakankanin mu da ba za su faru ba. Da wani ba zai kashe wani ba, da wani ba zai cuci wani ba, da wani ba zai zalunci wani ba, da wani ba zai kaza kaza ba. Wani na cikin hadisan da suke a hadis mahjura, hadisai da an kaurace musu irin wayannan hadisan ba a aiki da su. Yawa, da hasada da kiyayya da kaza da kaza da ba za ta dinga shiga tsakanin mutane ba. Kaza ruwiya, haka aka rawaito annabi sallama daga annabi. Wa alaihi, yana ya zama wajibi akan musulmi an yasila rahimahu, ya sadar da zumuncinsa. Sadar da zumunci kyautatawa da kyakkyawar alaka da tawasul tsakanin kai da yan uwanka. Wa min haqqil mu'mini ala al mu'min, yana daga cikin haƙƙin mu'mini akan mu'mini an yusallima alaihi, ya dinga sallama a bisa mu'mini idza laqiyahu, idan ya haɗu da shi. Da kaga mutu, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko an gaisa ko ba a gaisa ba, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma muminin da ka sani da wanda baka sani ba, sai dai in ya bayyana gare ka ba mumini ba ne ba. Wa ya'uda, ya kuma gaida shi idza marida, idan ya rashin lafiya, wani bai da lafiya ka je ka duba shi a asibiti ko a gida. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mai tafiya aidul marid fi makhrafatul janna, yana kan hanyar aljanna. Wani ke gaida mara lafiya, in ka je ka gaida shi da safe, to hayyan ma mala'iku za su dinga mai nema maka, mala'iku 70,000 za su na nema maka gafara. Idan da yamma kai, mala'iku 70,000 har gari ya waye suna nema maka gafara. Yana da kyau. Manzo Allah yana duba wa'inda har ba musulmi ba. Wa min haqqil mu'min la wa yushammitahu, ya masa addu'a idza adasa, idan ya atishawa, ko a Hausa mutum ya masa sannu, amma ba iya sannu ake nufi, addu'a kenan. In ya atishawa, ma'ana da sharadin amma ya ce alhamdulillah. In bai ce alhamdulillah ba, aka iya ce wajen wai sannu, amma dai ba bisa tsari na shari'a ba. Ne al'ada. Yawa.
Shi ma ya ta al'ada.
Yawa, ta al'ada. Mutum ya yi a ce masa wato sannu, wai an ce wai ransa ce za ta fita, ko wai Allah ya taimake shi ya kwato, ko ya ce sannu wai ya dawo. Ran za a cira ka ƙwace. Wa ya shahada janazatahu, na a gyara ba janazatahu, ya halarci jana'izarsa. Galiban aka ce jinaza makara kenan, janaza shine gawai kenan, kamar da Ibn Hajar ya bambance. Janazatahu duk da ya ce, amma ko kowanne ana iya furta shi a bisa kowanne, amma hauna shine asali a lugha. Jinaza gawa, wato makara, janaza shine kuma gawan kenan. Ya halarci jana'izarsa idan mata, in ya mutu. So samu da an ce wani ya rasu, kai ƙoƙarin tsayar da yana da buƙata ga musamman mutanen kirki, haka ake so a sanar da mutumin labarin wanda mutumin kirki da ya rasu, a je a duba shi.
A masa sallah. Wa ya fazahu, ya tsare haƙƙinsa, idza gaba, idan ya faku, fi sirri, a ɓoye, wal alaniya, da a fili. Kada ka san akwai wata dama da za ka iya shiga haƙƙinsa ko mutuncinsa sakamakon baya nan ka shiga, ko giba ko ahalinsa ko iyalinsa, ba a son haka. Wal alaniya, kuma ko da yana nan ɗin ma ka tsare. Wala ya hajuru akahu, kada musulmi ya kaurace wa dan uwansa fauka thalasi, a gyara ba thalasa ba, thalasi layalin, fiye da kwanaki 3. Amma wasu malamai sun ce idan munin aikinsa yayi ba za a iya wucewa, kamar yadda manzon Allah ya kaurace wanda ba su je yaƙin Tabuka ba, kwana 50 annabi ya kaurace musu har sai da aya ta sauka, tun daga kamfanin sa laqad taballahu ala nabi da wa ala thalathati allazina khulifu. To wannan take ce kwana 50 aka yi ana kaurace musu, sai da ta kai Ka'ab yake cewa akwai dan uwansa fa da ya je a cikin dogon hadisin nan na karɓar tuban su da aka yi, ya shiga cikin rafi fa ya masa magana, yake cewa wani ka san ni, ya ce ne sallama bai ansa ba, ya ce ne ce ka san ina son Allah, ina son manzon Allah, ya ce Allahu a'lam. Dan uwansa ne fa, amma tunda manzon Allah ce ka ai musu magana fa haka fa yi, ya ce a ƙarshe ba sai tsallakawa ya idare ya gare shi. Aka sa matan suka tafi gida, aka sa kaza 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 da shirin sai da aka kwana 50 suna cikin wannan hali. To kauracewa mai sabo, sai dai da kauracewa wanda zai fitine ka a cikin addini, shi ma wannan wajibi ne. Wasalamu yukhrijuhu min al-hijran, amma da kun haɗu da mutum kuna gaba da shi, in kai masa sallama to yanzu ba gaba, ba kwa cikin gaba. Daga cikin hatsarin shi'umancin gaba a cikin watan Ramadan, kowa ana yafe masa, amma ba a yafe wa masu gaba. Za a ce anzira hazaini hatta yasaliha. Haka mala'ikun za su dinga cewa wa'annan kujira su har sai sun yi sulhu, har a gama azumi. Duk shi dindimu da wahalan da mutum ya yi na ibada, har yanzu bai da wata makoma in dai akwai gaba da wata hatsaniya ko wata wato ainihin tsama tsakanin shi da wani, har sai bayan sallah, har sai ran da ya tuba, sannan suka ya janye wannan gaba, to ayyukansa suna nan, sai su ya damar da su. Amma in ba haka ba suna nan a tsaye. Yasa musulmi ba a so ya zama mai gaba, sai dai idan wanda Allah ya maka, akwai wanda Allah ya baka damar kai gabar da shi, kamar yadda aka faɗa, shine wanda yake kamar mai saban Allah ko mai son ya fitine ka a cikin addini, wannan sai ka kauce masa. Wannan ba shi ma ba gaba bace ba, a ɗaukar maslaha ce kai ka yi taking side saboda me? Dan kada ka cutu. Wannan kaurace ma. Amma gaba ta hanyar ba kai ba shi, ba ansa sallama, ba kaza, to wannan ko me ya faru ka wuce kwana 3. Shi ma ana iya gyarawa ta hanyar ko sallama kai ma, ko a ta waya ne ka tura masa sallama kai ma assalamu alaikum warahmatullah, in dai ya gani shikenan, yauwa kai ka fita. Ko da bai ina daga ba ta yi makin biyu ba, shi to shi aka ga ya ansa kenan, to sai ya ki daga misali, kaga bai ansa ba kenan, amma ya ga cewa gashi ka turo mar kila, ko kuma ya daga din amma bai raddi ba, ka fita. Balanta ka rubuta ma a takarda, ko kuma ka aika wa wani, ko kuma ka gan shi kai masa sallama. Kuma in kai mutum sallama bai ansa, manzo Allah ya ce kakka damu, akwai wanda suka fi shi alkhairi sun ansa ma, su ne mala'iku. Sai dai amma ba ma iya jurewa, da kai mutum sallama bai ansa sai ga sau ɗaya sau biyu sai ga ka dine masa. Amma duk sanda ba kai masa sallama bai ansa, mala'iku sun ansa maka. Haka annabi ce wanda suka fi shi alkhairi. Ko kuma al'adar mutum a masa sallama a ce masa salamu alaikum, ya ce sai ya ce barka dai, ya ce wai salamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi, barka dai, wai barka barka da asuba. Allah ya taimake mu mu gyara. Wala yanbaghi lahu, baya kamata a gare shi an ya turuka kalamahu ba'da salam. Amma da kai ma wannan sallama kaka ce shikenan kuma yanzu ka daina masa magana, ai shikenan neman sallama ba sallama wace neman sallama. Duk inda ka gan shi kuma kai mashi magana, ko baka kama sunansa ba, so samun ka kama. Wal hijran al jaiz, gashi malam ya faɗa, kauracewa da take halatta shine hijranu dhil bid'ati, kauracewa ma abocin bid'a wanda yake so zai jirkita maka addini ko ya sauke ka daga kan network na addini. Aw mutajahirin bil kaba'iri, ko wanda yake bayyana ayyukan kaba'ira yana so zai tsinda maka a ciki. La yasilu ila uqubati, mutumin da kai ba za ka iya yi masa zuwa uquba ma naka dakatar da shi gabarin aikin ba. Wala yaqdiru ala mau'izati, kuma kai masa wa'azi baka da iko. Aw la yaqbalu, ko kuma ma kai ma wa'azin ba zai ansa ba. Ma la giba tafi, abin da babu giba a cikin sa. Wala giba tafi hadaini, babu giba a cikin wayannan mutane guda biyu. Ai sahibu albid'ati, na gyara ba sahibu ba sahibi, ai sahibil bid'ati, ma abocin bid'a, wal mutajahiri bil ma'asiya, da wanda yake bayyana sabo, fi zikri halihi ma, a cikin ambatan halin su, dan ka faɗi halin su wannan baka yi laifi ba. Wala fi ma yushawaru fi, ko kuma a cikin abin da aka nemi shawararka, linikahin, saboda aure.
Da Allah wane ya kasan wane ya zo yana son zai aure yar uwanmu, da Allah me halinsa, me ka sani a kansa? Gaskiya wannan ku kiyaye shi. Yawwa, wannan ai kusan kaza kaza, abin da ka sani fa, kaka ce daman yawwa ai an biyo ta gurin, yawwa shikenan, sai ka kai kaca kaca da abin ka lalata. Haka ka ji tsoron Allah akan haƙƙinsa, ko da ma babu wato ainihin a kyakkyawan mu'amala tsakanin kai da shi, amma ka faɗi alkhairi a kansa ko kuma ka faɗi abin da ka sani a kansa, wannan gibar ba laifi bace ba. Aw mukhaladatin, ko kuma a'a, wani da Allah muna so mu ji me halin wani, saboda ina so zai abota da dan uwanmu. In ba haka ba sai mu hada shi, mu hana shi mai mukhalada, ga ya mana gaskiya a kansa, sai mukhalada mu bata ta ci gaba ko kuma dakatar da ita. Wani hawi da makamancin wannan duk ba laifi ba ne. Wala fi tajrihi shahidin, babu laifi a cikin jarraha, raunana mai shaida. Wani tunda mun jin cewa mai shaida yana buƙatar me? Yana buƙatar tazkiya ko? Ba a kawo kowa ya shaida, sai an kawo mutumin da yake amma tazkiya. To idan kai ka san gaskiya wani ba daman ya makaryaci ne, bal ma neman abinci yake yi da me, takassubi yake da me, da shaidan nan, makaryaci ne, san bai san lokacin da aka yi wannan kes ba, daman ya saba ƙarya. Wannan cewa ya saba ƙarya tajrihi ne, to amma saboda maslaha ba laifi in kai na hawi da makamancin wannan. Haka nan mai shaida hatta ɓangaren hadisi da irin wannan aka halatta mai kenan jarraha wato ruwatu, saboda kiyaye haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai manzon Allah ƙarya, domin taɓa mutuncin wannan mutum shi yafi sauƙi da a taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makarimul akhlaq, ɗabi'u na mutunci. Wa min makarimul akhlaq, yana daga cikin ɗabi'u na mutunci, an ta'afu an man zalamaka, ka yafe wa wanda ya zalunce ka, abu ne mai kyau, ka ba wanda ya hana ka kenan. Wa tu'diya man haramaka, ka ba wanda ya ki baka. Wa tasila, mi gyara ba wa tasilu ba, wa tasila, ka sadar da zumuncin man qata aka, wanda ya yanke zumuncin ka, wanda ya kwana biyu baya ma sallama a ta waya, kai masa sallama, salamu alaikum, iya haka ne, yana da kyau, yana cikin sada zumunci. Domin annabi ya ce laysal wasilu bil mukafi, mai sada zumunci ba shine mai sakawa sai an maye ba. Innamal wasilu man idza quti'at rahimuhu wa salaha. Mai cikakken mai sada zumunci shine wanda shi sai an ma yanke, in ana sa a ga zumuncinsa shi a ƙiyin zumunci da shi, shi kuma sai ya yi. To wannan shine cikakken mai sadar da zumunci. Wani mutum ya zo cewa manzon Allah, ya Rasulullah, ina da ƴan uwa, ina kyautata musu suna muna namun, ina sada zumunci suna mai yanke zumunci. Amma wa ahsin kama ahsanallahu ilayk. Sai hibzu sam'i, tsare ji, kunne kenan. Wala yahillu laka, baya halatta a gare ka, an ta ta'ammada sama al-badili, ka dinga ganganta, ka dinga yin da gangan, ka dinga sauraron barna. An ce barna, zancen banza, abin da yake mara kyau dukansa. Ka dinga jin maganganu wanda suke marasa kyau, ko maganganu ne na shirka ko kafirci ko da suke da ilhadi akan sha'anin Allah. Wala an tatalazzaza bi sama'i kalami mar'atin, ko ka dinga jin daɗi da sauraron maganan mace, musamman maganan mace da take yi tana karya harshe. Amma mace normal ta tambayar ta ko ta maganar ta a kasuwa, kamar da muka faɗa, mace wato ainihin dan ta kalla ko an kalle ta za zumma kasuwanci ko ilmantarwa ko likita zai mata magani ko ta kalle shi ko ya kalle, wannan duk ba shi ba ne ba. Sai dai kallon ya zama bai da kada ya zama mana irin kallo ne na manufa, kallo na sha'awa kenan. Amma shi aka hana. Amma kallo wanda yake na manufar wato wani magana haka ko kaza, wannan ba laifi ba ne. Haka shi ma magana normally, magana ta ordinary magana dan ta yi ba laifi ba ne. Abinda aka hana magana wadda take me ta ƙunshi jan hankali. Allah ya ce wato fala taqda'na bil qawli, kada ku dinga karere zance, fa yatma alladhi fi qalbihi marad, sai wanda a cikin zuciyarsa akwai ciwon ciwo, rashin lafiya ta wato ainihin alkhairi ko nagarta, yayi kwaɗayi a cikin hakkin ku. Wa qulna qawlan ma'rufa, ku dinga faɗan magana, magana ta alkhairi mai kyau wadda shari'a ce ta da ita. Don mace ta yi magana ta haka lafiya kalau.
Kenan wannan aya tana nuna kenan mace tana da salon magana kala biyu.
Insha Allah.
Da mijinta ko mahaifinta ko 'ya'yanta za ta iya kare murya, amma in mai harami ne ta yi magana kamar tana magana da wani bawanta haka.
Haka yake, bai kamata ta yi mashi magana ta a cikinta akwai khada'i ba. Hatta ko fa a nan har saurayi fa, tunda ba mijinta ba ne ba, an gane ko, sai ya waye gari, sai ya waye gari mijinta. To amma yanzu mu yanzu a yanzu ma a tafiyar samarin ma ake haka, mazajen ma ba a musu. Da an yi auren shi kenan sai ta dawo cikakke da makogwaranta na asali, shi ma ya dawo da makogaransa na asali sosai, ya ware balam har ƙarshen sa. Kuma a lokacin ya kamata a ce me za a baje komai, a bayan an yi auren ya kamata ma a yi wannan. Amma to saboda duk riga galiban duk soyayya mun riga mun yi ta a waje, shi sa in an dawo ciki din sai ba komai ya ƙare.
Yawwa, ta riga da an soye an ƙone kurmus.
Karamar kallon.
Na'am.
Malam Isa ya ce yanzu kamfen ake yi.
Kamfen, na'am.
Wani za ta yi kamfen za ta ɗan yi wannan.
Ko da a to tunda ai shi yanzu yana mukamin abun me ya faɗa ni ai na manta, Malam Abba taɓo shi ya gaya mun. Eh. A to, na'am. To wannan shine ba laifi dai, kurin dai yana da kyau idan ba a bar ba abun, to ba laifi mace dan ta yi salo mai kyau, budurwa take ta yi wa saurayi gurin da yake khadib ɗinta, tunda ai khadib asalan a neman aure so samu daman ya shirya. In ya zo ko kuma a zai zo ya gani, dan ya zo ya gani sun tattauna a lokacin babu laifi dan ta gyara, ta shirya, ta kintsa, ta yi ado, kuma ta yi magana mai kyau wanda take dai babu wuce gona da iri a cikinta, duk ta yi, shi ma ya yi, shikenan. To daga nan kurin sai ya bazama kintsawa akan sha'anin auren. Idan akwai wata maslaha za ta ƙara dawo da shi, sai ya zo sun yi magana, shi ma ba laifi ba ne ba. Kenan dan ka zo zance ya zama cewa zuwan da manufa na daga cikin dalilai shine akwai kaza da kaza. Amma gaskiya neman aure ko kuma zance a bisa irin neman aure da muke yi babu shi a cikin shari'a. Da Annabi cewa yi manistata'a minkumul ba'a, ya mun kaka fito sai ka nemi, sai ka samu istida'a. Amma yanzu wani fa lokacin da yake neman auren za su shekara 5 suna neman auren, ko bulo guda ɗaya bai aji ba, sannan ko jan baki guda ɗaya bai shi ma bai shirya shi ba, sai fa an kai shekara 5 ɗin nan ko sai a fara ƙoƙarin koya za a shiga neman yadda za a yi auren ba. Kullum wannan soyayya aka ta shekara 5, sannan ko yanzu za a fara shirin auren ku. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba, yasa abubuwa suke ɓaci.
Amma akan samu wani lokacin shi saurayin ya shirya amma iyayen su ko ba su shirya.
A'a, to ba shi me a ka'ida, to ayan shirya, tun da ya shirya ai shikenan, ai daman shirin a wajensa yake a ka'ida. Duk wannan abun sai ce to duk su bar shi. To daman menene akwai rukunin auren, ai duk ya samu. Shi shiryawansa shine askinu hunna min haythu sakantum, ya shirya sadaki, ya shirya shi kansa da lafiyarsa ya shirya, ita kuma wakilinta ina nan, ita ma tana nan, aure ya haɗu. Ruwan na abubuwan da sai ka ce to daga baya kwa zo da shi, shikenan sai kuma a ɗaura aure.
Al'ada ce ta
A to kuma ka ji ayi magana bai shirya ba kenan. Yanzu ka ga misali jiya maka faɗa ba cewa neman aure sabai sukan yi aure Muhammad zan Allah ba su gaya masa ba. Yanzu misali yanzu ba Malam Ammar ya fita ba, yanzu ina da wani sai ya ce mana ai wallahi aure ya kara yanzu haka. Misali wurin sai mutum ana sanya alkhairi sosai da gaske, amma a bari ya hankali kada a kai wa labarin kai akwai Ummu Hanan labarin a ce na sa ba yawa ba laifi. Kamar hakan nan wallahi ana zaune kurin mutum sai dan zaga awa 3, 4, 5 kurin shikenan ya ga wata an yi magana minti 2 kurin shikenan sai a zartar da aure. Haka sabai suke yi a sauƙaƙe ba wani abu. Ko nan a samu misali a cikin wata nan ta zo karatu zo ta fara zuwa kashe gari ina wancan bata zo wallahi ai an aurenta misali, kuma ba wata magana da shauransu, shikenan an sauƙaƙe ba idan ba tsaye da mutane babu wasu rikice-rikice. Wallahi da nan ustazan nan gurin shin yadda Allah komai ya da da tana an yi nisa, amma ga shi Malam Isa yau ana ta shirye-shirye. Hifzu sam'i yawwa sai ya ce wala an tatalazzaza bi sama'i kalamin mar'atin la tahillu lak. Mazan suna son auren, matan suna son auren, abubuwan da suke tsakiyar auren su suke dakatar da auren. Da duk waɗannan maganganun da waye duk da ba ana yin su ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah mu iyaye da kuma mu masu auren. Mafi yawancin abin duk iyayen ne da kuma mu masu auren, don wani lokacin ba iyayen ba ne ba. Kai ma kana son bikinka ko auren naka kai wani iri ko wani salo, ko ita ma yarinya tana son aurenta ayi wani iri ko wani salo. Amma insha Allah za mu ware lokaci mu zo mu yi, ya kamata a zo a faɗi menene sunna a aure, me bid'a a cikin aure, ko me ya kamata shine ya kamata a mai da hankali, ko me matsalolin aure, ko me maganin da ya kamata a ce mun riga mun ɗauka a yanzu domin gyara. Dan alhamdulillah ana kwatantawa, wasu suna kwatantawa dan ana ragewa gaskiya. Eh, wasu suna gyarawa.
Ya za a yi da kuma wancan hadisi da yake ce a'linu hadha nikah?
A'linu bin nikah. To ai shi ilani shine buga ganga fa. To ko kai kadai suka samu wata yar wata ainihin katan wani fata ka hana ma ita, kurin ka tsaya ka ta kwada mata duka shikenan, ba ka buƙatar komai, shine ilani ai. A alinin nikaha biddufi haka ka ce ko bayyana aure da mai buga duddufa katuwar gangan shi. Yawwa, akwai MP. Na'am. To sai dai Akwai gangunan da ba a yarda da su ba, wanda suka tafi kamar nau'in wato mizmar, suka zama suna cikin kamar ba sarewa ba, ya sunanta? Algaita ba, wannan jita kawai tana cikin manyan gangunan da shari'a ta hana. Saboda akwai irin nau'in gangunan da dujal zai bayyana da su. Manzan Allah ya yi sani akan wa'annan. Yawa, mizmaru shaidan ne su wa'annan. Ba ai kidan ne ba a san kidan kuma da zai dinga ba da wani salo na gigitarwa ko na haifar da shaidanci. Akwai kidan da inda ka san kalmomi haka yake, yana shiga jikin dan adam, shi ɗauke shaidan ne a jikin kidan sosai, yana lalata dan adam gabaki ɗayansa tunaninsa. Shi irin wannan ba a son ka dinga jin shi, kuma ba a son shi ma, ba a son irin wannan a biki. Isa kamar malamai suke ba da misali irin kamar kidan ƙwarya haka, wani kidan da yake da ɗan sauƙin tasiri, amma kidan da ya zamto tasirinsa ya wuce iyaka, a daki gangar da kaga ustaz ya sha nasi da komai, kaga yana so jikinsa yana rangaji, kaga ai an zalunci ustazanci, kaga ai an zalunci abun da shauransu. To nuwasil yace wala sama'a shay'in, sannan ko sauraron abin da minal malahi, yana daga cikin abubuwa na shagaltarwa, su ma ba a san su. Wal gina'i, da waƙa, waƙa ma ita ma mai ta shagaltarwa. Wala qira'atul qur'ani, ko karanta alqur'ani, bil luhuni, da muryoyi, al murajja'ati, wanda ake raurawa. Qur'ani ne amma ana wani raurawa shi kamar waƙa, ana ja alha, ana wani kada murya a ciki, shine tarji'i saut, ba a so. Ka tarji'il gina, kamar rerawa, kamar kokkomawar waƙa, kamar yadda ake yada waƙa haka ake jan aya ko nasi, ba a so. Wali jalla kitabullah, girmama littafin Allah al-aziz, an yutula, a ce za a karanta shi, illa bi sakina, sai da nutsuwa, wa waqarin, da dattaku. Wa ma yuqanu anna Allah yarda bihi, ka a karanta shi da abin da ake da yaqinin anna Allah, cewa Allah yarda bihi, zai yarda da shi. Wa yuqarribu minhu, da salan da zai kusantar da bawa zuwa ga Allah, ma ihdaril fahm, tare da halatto da fahimta. Lidhalika, kana karanta Qur'anin kana jin me kake karantawa. Afala tadabbarun alquran? Na'am. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, umarni da kyakkyawan aiki da hani gabarin munkari. Wa min al fara'idi, yana daga cikin abubuwan da suke farillai, al'amru bil ma'ruf, umarni da kyakkyawan aiki, wan nahyu 'anil munkari, da kuma hani gabarin mummuna. An ala kulli man busidat yaduhu fil ardi, amma a bisa wato ainihin duk wanda aka buɗe hannunsa a cikin ban ƙasa, ma'ana wanda yake da mai sai yake da ta sai yake da ta cewa. Wa ala kulli man tasul yaduhu ila zalik, in ma ba hannunka ba buɗa ma shi a duk ƙasa ba, duk garin, kama a ce yanzu kamar shugaba ko gwamna, hannunsa ai ko ina ya je a garin nan, haka ne ko? Amma kai kuma idan hannunka ba ko ina zai je ba, inda iya zai je, kamar iya nan kake da iko, to nan din shine inda tasul yaduka ila zalika kenan. To kai maka ƙoƙarin dakatarwa, kamar gidanka, kamar gurinka, kamfaninka, makarantarka, unguwarka da shauran da kake da iko. Fa in lam yaqdir, idan ma nan din baka da iko, to fa bi lisani, yayi umarni ko ya hani da harshen sa. Fa in lam yaqdir, idan bai samu iko, fa bi qalbi, ya a cikin zuciyarsa. Kuma wa zalika adhafu iman. Tawilan hadisin Abi Sa'id al-Khudri kenan. Al-ikhlas, sai tsarkake zuciya, tsarkin niyya shine ikhlasi. A dinga aiki domin Allah, a dinga ayyuka domin Allah. Wa fardun ala kulli mu'minin, farilla ne akan kowane mumini, an yurida bi kulli qawlin, ya dinga nufata da duk wani faɗi nasa, au wa amalin, da duk wani aiki nasa, min albirru, na aiki na kirki. Albirru shine aikin kirki, aikin alkhairi, aikin nagarta. Ya dinga nufata wajh Allahil karim, fuska Allah mai karamci. Wa man arada bi dhalika ghayra Allah, duk wanda ya nufaci wani Allah da aikin sa, lam yuqbal amaluhu, ba za a karɓi aikin shi ba. Wa riya'u shirkun asgaru, riya shirka ce karama. At-taubatu, daga cikin aikin da suke farillai shine tuba. Wa taubatu faridatun min kulli dhanbin, tuba farilla ne daga duk wani zunubi, min gairi israrin, ba tare da dorewa ba ko zarcewa. Shine israr, zarcewa. Da kayi zunubi so samu ka tuba, in zaka ƙara wani zunubin ya zama to wani ne daban, amma wannan Allah da ka sallame shi. In kuma zaka ƙara yin nasi, zama to tsakanin shi da na farkon an samu mai yawwa tazara. Wa min at-taubati, yana daga cikin tuba, raddul mazalim, komar da kayan zalunci zuwa ga ma'abotansa. Idan mutum barawo ne ya tuba, to ya nemi kayan da ya sata ya je ya rabar, ya mai da su inda yake akwai. In fashi yayi alkarim a wajtinabul maharim, da nisanta abubuwan da suke na haramun. Daga cikin ma'anar tuba, ba za ka ce na tuba ba amma kuma har yanzu me ayyukan haramci kana sake aikata su. Wan niyatu alla ya'ud, da kuma ƙulla niyyar ba zai sake komawa zuwa ga wannan zunubi. Wala yastaghfir rabba, ya nemi gafaran ubangijinsa, wa yarju rahmatahu, Ya ƙaunaci, ya yi rajin rahaman Allah, wa ya khafu azaba, kuma ya ji tsoron azabansa. Wa ya tadhakkaru ni'matahu ladaihi, ya dinga tuna ni'imar da Allah ya yi ta a gare shi. Dan da Allah ya so shi, inda Allah ya so ya jarrabe shi satan ma zai iya, sai ya nannaɗe shi, ya tsugunar da shi, ya zama abin, ya zama miskin. Wa yashkuru fadlahu alaihi, ya dinga gode ma Allah da falalar da ya masa, bil a'mali, ta hanyar ayyuka, bi fara'idi, ka dinga aikata farillai, to wannan godewa ce. Wa in tashkuru yardahu lakum wa kana Allahu shakiran alima. Sai ya ce wa tarku ma yukrahu fi'luhu, da kuma barin abin da ake kin aikata shi, dina cikin ma'anar tuba. Wa ya taqarrabu ilayhi, dinga neman kusanci zuwa ga Allah, bima tayassara lahu, da abin da ya sauƙaƙo a gare shi, ya sauƙaƙa, min nawafilil khairi, daga cikin nafilfili na alkhairi, nafila ta azumi, ta sallah da shauransu. Wa kullu ma dayya min fara'idihi, duk abin da bawa ya san cewa ya tozarta shi na farillansa, falyaf'alhu al'ana, yanzu ya dawo mai ya aikata shi. Wal yargab ila Allah, yayi kwaɗayi zuwa ga Allah, fi taqabbuli, a cikin karɓar aikin. Allah, na tozarta abu kaza, yanzu zan dawo in yi shi. Akwai azumai da ake bi na, yanzu zan dawo in yi su. Ya Allah, ka karɓe su daga gare ni. Wa yatubu ilaihi, ya tuba zuwa ga Allah, min tadyi'i, daga tozarta sun da yayi, domin yayi wa Allah kinji da rashin wato biyayya da da'a. Wal yalja ila Allah, ya fake zuwa ga Allah, fima asura alaihi, a cikin abin da ya wuyata a gare shi, min qiyadi nafsihi, daga jagoranta kansa. Yana so ya kada kansa zuwa ga wani abu, amma yana wahala abin, ya dinga neman taimakon Allah. Wa muhawalati amrihi, da kuma ƙoƙarin wato ainihin umarninsa, bin umarninsa. Muqinan, yana mai yaƙini, yana mai sakankancewa, annahul maliku, Allah shine mamallaki, li salahi sha'anihi, wajen gyara al'amarinsa, sha'aninsa. Wa tawfiqi, Allah shine mamallaki wajen datar da shi. Wa tasdidihi, Allah shine mai iko wajen daidaita shi akan hanya madaidaiciya dodar. La yufariqu zalika ala ma fihi min husnin aw qabihin, kada bawa ya bar haka duk da abin da ke tare da shi na daga kyau ko kuma mai muni ko marashin kyau kenan. Wato kada mutum ya kalli cewa to ai ga ɗabi'una, ai ga ayyuka na marasa kyau, yanzu ni Allah ma zai kalle ni, Allah ma zai karɓe ni. A'a, ya ci gaba da raji a tare da haka. La taqnatu min rahmatillah wala yai'asu min rahmatillah, kamar yadda zuwa cikin suratul Yusuf ko, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wala tai'asu min rauhillah, kada ku ɗebe haso daga mai falalan Allah. Wal fikratu fi amrillah, yin tunani a cikin al'amarin Allah, miftahul ibada, mabudi ne, ki ne na bauta. Fasta'in bi dhikril maut, sannan ka dinga wato tunani a cikin al'amarin Allah ina zai dinga baka mai dama ka bauta wa Allah, ka dinga ƙoƙarin sanin Allah, kana ƙoƙarin tuna lahira, makoma, tsayuwa a gaban Allah, tsallake siradi, shiga aljanna ko wuta, hisabi, aradi da shauransu. Wannan zai ƙara zabarar da kai, akwai aiki, akwai tafiya, ko babbar tafiya a gaban bawa. Kuma yanzu ka mutu zaka je ka kwanta, kai ma ka jira, ka bi layi kamar yadda aka na gaba da kai suka bi layi. Sa Annabi Adam tun daga lokacin shi har yanzu ana kwance, ana ƙarƙashin ƙasa. Haka za ka je kai ma ka zauna, duka za mu kwanta a ƙarƙashin ƙasa iya adadin da ba mu san gwargwadonsa ba sai Allah subhanahu wataala. Kowa zai je jira. Fasta'in bi dhikril mauti, ka nemi taimako wajen gyaruwar al'amuranka da tuna mutuwa, domin tuna mutuwa yana rage mutum buri, yana kuma rage mutum tunanin aikata miyagun ayyuka. Kamar yadda jiya makaranta hadisi, aksiru dhikra hazimin lazzat, ku dinga yawaita tuna mai yawan ruguza jin daɗi. In kana son kai sai duniyar nan ka same ta, ko kuma ka gine ta, ko kai mata kaza, ka dinga tuna cewa fa akwai mutuwa. Ko me ka shiryo akwai mutuwa, ko me ka taure shi akwai mutuwa. Lalle wata ran ba kai ba ne ba, dole wata ran zaka tafi, zaka tafi kamar yadda suka tafi. Daraju kama darajal qurun wa galahum ma galahum wal mar'u laysa bi mukhladi. Zaka wuce, zaka shuɗe kamar yadda su ma suka shuɗe, domin dan adam ba abin dawomawa ba ne ba. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fahumul khalidun, kullu nafsin za'iqatul maut. Duk wanda ya zo sai ya koma. Wal fikratu fi ma ba'dahu, da kuma yin tunani a cikin abin da ke bayan mutuwa, wato lahira kenan, ko da filin farfajiyar alkiyama. Shin zaka tsira ko ba zaka tsira ba? Ya kamata ka dinga tuna, shin yanzu kai musulmi ne ko ma ka fita daga musulunci? Wa fi ni'mati rabbika, kuma ya dinga tunani a cikin ni'imar ubangijinsa, Alaika, da yayi ta gare ka, wa imhalihi laka, da kuma jinkirtawa da saurarawa da Allah ya maka. Inda fa ya so wannan shaidancin da kake takama da shi, da tuni fa ya kau da kai baka yi shi ba. A nawa ne suka mutu da lami lafiya? Nawa ne suka mutu ma sun fika duk irin shaidancin ka, sun fika kuma, amma sun mutu ba su kai shekarun ka ba. To kai me yasa Allah ya jinkirta maka? Tsoron ka yake ji? Wala yasabanna allazina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim, innama numli lahum liyazdadu ithma. Inna Allaha la yumli bizzalim hatta idza akhadhahu, fa idza akhadhahu lam yafluthu. Allah yana saurarawa azzalimi har sai ya kama shi. Idan ya kama shi ba zai ƙwace ba, domin wanda ya shekara 2 na zalunci a gurin Allah ba daidai da wanda ya shekara 3 yana zalunci ba. Kenan shekarun suna daɗuwa, kana mummunan aiki, zunubin ka yana daɗuwa ne. Allah zai ƙara barin ka ka ƙara ci gaba da kwanaki dan laifi, dan ya fi kama ka da zunubin. Inda ya so ma sai ya rage maka kwanakin zunubin ya kashe ka da wuri. In ya so sai ya ƙara maka jima ɗin dan shekarun aikin miyagun aikin su yawa, dan ka kama ka sosai da gangan ayyukan ka sun daɗu sun jima suna yi. To amma fa in ya zo kama shin kuma, wato ainihin ba shi da kyau. Fa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Da mutum ko ya kama mummunan aiki, to ana ji masa tsoro, to ƙarshen sa ya zo kenan. Duk sanda mutum ya kama mummunan aiki, to a koda yaushe zai iya mutuwa, ko mutuwa mara kyau zai yi. Ko shekara ne da mummunan aiki ya shigo shi, to zai shiga cikin fadammarnaha tadmira, ya shiga cikin wani iyaka ta Allah, ko da yaushe za a iya kau da shi. Wa akdhihi li ghayrika, kuma ka tuna irin yadda Allah ya kama waninka bi zambihi, da zanubinsa. Kai da ya ƙyale ka, ai ba tsoron ka yake ji ba. Wa fi salifi zambika, ka dinga tunani a cikin magabacin zunubinka, wa aqibati amrika, da ƙarshen al'amarinka. Wa mubadaratu ma asa an yakuna qad taraba min ajalika, da kuma yin gaggawa da garaje cikin abin da akwai yiwuwar wato ya nuna ya tabbatar da cewa ajalinka mai ya kusanta. Qad taraba min ajalika, yanzu ka dinga tunanin, to anya ma za ka iya ƙara shekaru kaza, za ka iya ninka shekarun da kai a baya, ko za ka iya rabin su, ko kaza. Ka dinga ɗaukar cewa ajalinka kamar ya zo ƙarshe misali. Wannan zai sa maka kintsi da gyara. Adabu birrul walidain. Alhamdulillah rabbil alamin.